Da dama suka watsar da ita. To ina gani shi musulmi mumini kullum yayi abin da yake babu shakka a ciki, babu doubt. Da amma yuribuka ila ma la yuribuka. Ga su walaha babu shakka akan ta. Ga qiyamul layli babu shakka sannan ga witri. To wannan sai ishe mu. A sanar ce duk mutumin da ya raka'a guda 12 dan Allah a yini, Allah zai gina masa gida aljanna, babu shakka akan su. To ina jin mutum a gina masa gida kullum yana da gidansa aljanna ya fi alheri akan gida ina wanda ana shakka. Malamai sun ce sai ta inganta, wasu ce ba su inganta ba. Ban musu kayan su sai ta musu. Na'am. Na'am.
Kafara ne dangane da kisan kai. Mutum ne ya zo ya faka da mota yana ciki, sai aka biyo wani bawan Allah, sai ya biyo sai ya faɗi ya mutu. Wanda suka bi shi ne za su yi azumi kafara.
In kai fakin inda ba a fakin ka shiga ciki, ba kai ba kai in yi fakin inda ba a fakin kaga ya taimaka. Kamar kada mutum ya fakin akan hanya, hanyar motoci ce ya fakin, zai sai mangoro, aka zo aka dake shi aka mutu, shi ya jawo. Inda bai fakin a wajen ba. Amma idan inda gwamnati take yi ta loba ta ba da fili wajen fakin, ka je ka shiga cikin fakin aka zo aka dake, ba ruwanka, ba ruwanka, ba ruwanka da kafara. So da suka biyo su ya zo da ke ga su shine su ne za su yi. Allah kiyaye. Wa alaikum salam. Na'am.
Yarinya sai iyayen suka
A hannun wa? Na'am.
Kasance lokacin da aka ba da kuɗi, sai wasu sai filin masu sauran da shi dawo hannunta.
Subhanallah.
So bayan ɗan shekaru sai yayanta ya buƙaci su biya wannan. Idan za su biya filin, za su biya iya adadin kuɗin wancan da ne, kuma za a kwatanta filin a yanzu nawa ya kai sai su biya.
Na'am, wannan tambaya ce mai kyau. Amma ni farko kullum ina cewa idan za a raba gado a tafi kotu. In ka zo wajen liman na masallaci ya raba mu gado, bayan shekara 20 wani sai yaro ya ce bai yarda da rabon gadon da. Amma idan a kotu aka yi ta alƙali, a kotun shari'a musulunci, kuma well documented an rubuta. Ina ganin zai fi sauƙi akan irin wannan rikice-rikice. Saboda haka abin da ke rubuce documented shi za a biya. Ka ji amsa ta. In dai aka rubuta aka ce 20,000 ne, 20,000 ne. In yanzu 20,000 kimanin sai ka 500,000. 20,000 za a bata. To akwai kes irin wannan shi kuma a ce dala ce ko riyal. Ana binka riyal 10. A da lokacin da ake binka ake bi na kai riyal 10 kai ba. Kudin ta riyal 10 bai fi naira 1,000 ba a lokacin. To amma yanzu abin ya ninka ya kai 40,000. Wanne za ka biya? To shine malamai suka rabo suke ganin cewa damarka shi mutumin da zai biya din yana da dama ya biya wannan na yanzu. In yana da shi ya biya, in ba da shi to biya na asalin. Dan dai a fita daga cikin hakar bashi. Amma shawara ta da Allah in aka yi irin wannan rabon gadon, ko ɗaliban yayi amma a je kotu. Saboda wani abu yana tasowa daga baya. A je kotu na shari'a ya fi akan a ta a raba dangi ana gaba da juna akan abin da bai kai kawo. Allah kiyaye. Na'am. Wa alaikum salam. Akan me? Na.
Ya halatta idan ka cire na mutanen da za ka karwa ba duka da ka ba mutum ɗaya?
Kwarai, kamar ka bani ba? Eh. Ta fi amfani ma eh. Kamar alal misali ku 20 ne a gida. Kai ne head of the house. Ka fitar da kanka da mutane 19 20. Ka fitar mudun nabi ɗaya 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 ka haɗa a buhu ɗaya ko buhu biyu. Ka samu gidan wani bawan Allah ka ɗaga masa. Sai daɗe yana mora yana maka addu'a. Za a yi sallah har bayan sallah sati 2 wata ɗaya yana cin alheri. Shi ma kuma daga ciki zai iya fitarwa. Haga lada kan lada continuously.
Wannan ba In misali ba samu mudun nabi da wanda za a yi
Na. Idan ba a samu?
Mudun nabi da za a yi amfani da shi ba.
Na.
Yayin da yake da hannu ya kamata.
Daidai yadda hannunka yake guda huɗu. Yadda kai hakan nan ka rufe a buɗe sosai. Da yawa. Hannun matsakaicin mutum ba mai ƙananan hannaye ba, ba mai manya-manyan hannaye ba kuma.
Sai a samu tsaka-tsaki guda huɗu, a ɗebo a zuba ɗaya, biyu, uku, huɗu, shine mudun nabi ɗaya. Ya fi sauƙi ma. Na. Na.
Ba mamaki har ranar muna nan. Yanzu kamar mutum zai iya ba da umarni kamar wajen da ya san amfaninsa yana iyalansa a wurin sa, amma kuma yana da amfani a wuri kaza. Zai iya ba da umarni kawai a fitar a shi.
Sosai, dama kafin mai itikafi ya zo, ai kai wannan tunkan ka zo. Amma mutum zai iya mutuwa. In mutum ya fara azumi, ai zakar da kai ta hau kanka tunda ka fara azumi. Daga farkon azumi ranar farko, zakar da kai ta hau kan mutumin da yake zai iya bayar. Sai mutum bai faɗa ba ya mutu, akwai ta bashi. Dole iyalan sai sun fitar masa. To amma mutum ya zo itikafi tsoron kada ajali ya halinsa, sai ya rubuta ko ya bayar safiyar sallah a fitar da kaza zuwa kaza a ba su wani. Ko duk wanda yake rabansa. Idan mutum bai ba har yanzu ya shigo, to ya halatta ya yi waya ya sanar cewa a fitar masa. Ya halatta. Amma daga cikin tsari lallai mutum kan shiga itikafi kan kai tafiya ko umara ko wani abu ka ba da sallah. Insha Allah. Barakallahu fik. Wa alaikum assalam. Karanta mu a zuciya suka fi zara a ta
Tunda yana kai kana musulmi yana kafiri.
Ne muka haɗu da shi? Ni ma haɗu da shi wallahi.
To ya muka da shi.
To.
Aka masallaci ba haka shi ya zo har aka yi wannan bincike
Har aka yi me?
Har aka bincike aka shi. Ba matsala idan
Ba matsala. Ba matsala. Ya halatta abin ya shigo masallaci. Kawai dai abinda ake ki saboda najasar jikinsa. Akwai wanda suke bawali a jikinsu ko gayaɗi a jikinsu. To irin wannan ne ba a so shigo masallaci. Amma idan yana da tsafta zai shigo don ma ya amfana. Saboda waɗanda suka zo musulunta sun zo suna kafirai ne suka musulunta. Sai shigo masallaci. Asalin bai dakatar da su a wajen masallaci ba. Ku tsaya zan zo musulunta a waje. A cikin masallaci suke musulunta. To fatan da ya halatta arne ya shigo masallaci ya musulunta shikenan. Ya shigo in zai karu ta ma ya musulunta insha Allah. Amma in zai zo ne san sirrin mu kuma ya bi mu da bulala, irin wannan kada a bashi. Eh, kada a bashi. To da akwai wanda suke shiga cikin mu suke abun da bai dace ba. Na. Na. Sai wanda me? Ina ai zakafin da kai ƙarshen dan so ga malam, ita zakafin da kai kankarar zunuban da muka yi a cikin azumi. Kaga ba magana mai aure kenan. Mutum ya kalli can an ce kada kalla sai haka. An ce kada gaji sai dan ji. Kar ka faɗa sai ya faɗa. To zakafin da kai fara ce ga wannan aiki. Kaga duk muna ciki da mai auren da mara auren, in dai zai azumi sai dai wanda bai balaga ba ya ci. Amma in dai ka balaga za ka yi azumi to lallai ka fitar ko a fitar maka. To sai kasance wanda ya balaga yana gidan babansa, babansa ya fitar masa shikenan. Ko yana gidan kawunsa ya fitar masa shikenan. Amma in baka can baka can kai kaɗai ne, lallai ka lalubo. Eh, ka lalubo a san yadda za a yi. In ma ka aika gida a fitar maka, an fitar min a tabbatar fa an sa sunana. Allah sa mu dace.
Allah ya halatta kai kan Allah ya hore maka fitar ko da a gida suna da halin da za su iya.
Wai ka ba gidan masu kuɗi?
A'a, misali kai Allah ya hore ma kana aiki, gidan kuma akwai wadatar da za a iya fitar maka. Sai ka ga kana da damar da za ka iya fitarwa. Ko dole sai iyayenka ne.
Irin wannan sai ka faɗa, sai ka gaya musu cewa za ka fitar wa kanka. Dan kada a fitar maka sau biyu. Ai sai ka ce za ka fitar wa kanka. Mafi yawa mutane idan suka aurar da ɗa sun fita daga harkarsa. Amma yana cikin su, kan su masa aure suna fitar masa, amma yana aure shi kenan. Sai dai idan ya kasance ba da abin hannu sosai, sai kuma mahaifin ya la'akari sai ya shigo da shi cikin wannan. Amma an yi baya baya da shi da matarsa da 'ya'yansa duk sun koma wajen baban. Alaikum salam. Eh, kowane mutum ɗaya guda huɗu, ahsant. Kowane mutum ɗaya za a bashi tafin hannu cikakke guda huɗu, kowane mutum ɗaya. Na. Bar kaga in shinkafa ce, ai mutum ne ce ƙoshi. Ka san in ka ɗebo, kada ka yi haka.
Malam cewa wai a ja hankalin 'yan itikafi dangane da suna damun mutane da surutu har bacci suke hana su.
To na'am, akwai wanda ya rubuta tambaya dan itikafi na cewa akwai masu yin surutu a masallaci, wasu na hana wani bawan Allah ya yi sallah, ya yi sallah, ya yi zikiri, ya yi zikiri, ya gaji, ya kwanta ya huta, sai su kunna channel 5 ta hira. Da Allah a daina wannan. A ji tsoron Allah. Kada masallaci ya zama wajen hira. Kada a manta mala'iku suna kewayawa, suna ba da labarin, suna ba da rahotonka a wajen Allah. Ka san maganar da za ka yi a ɗakin Allah. Kuma ta yiwu wannan watan ya zama shi na ƙarshe a rayuwarka. To mutum ya dinga la'akari da wannan abu. Na faɗa akan maganar wato dalil kadari, mutum ya dinga la'akari ta yi shine na ƙarshe, ya girmama wannan dare. To ka girmama masallaci ɗakin Allah, ka girmama wannan wata, ga kuma kai Allah ya sa ka dace ka zo. To idan mutum ya tuna da wannan, sai abin da insha Allah ake so aikata ba tare da cutar jama'a ba. Sannan ba a so mutane su dinga yawan bacci, shi ma ba a so ga masu itikafi. A ce yawan bacci, yawan bacci, yawan bacci, shi ma ana gani mai itikafi kada ya kasance na yawan bacci ko da yaushe, zai fada inda ba a so. Allah kiyaye.
Sannan wannan ya ce wai mutum ne yana da mata biyu, sai kwanan ɗaya ya zo sai ya je mu'amala da ɗayar. Wai in kwanan ɗayan ya zo zai iya ita ma ya rama mata wannan mu'amalar da ya yi da wancan ɗayar?
Tayyib, wannan magana ce ta magidanta. Mutum ne yake da mata guda biyu. A ranar ɗayar sai shiga wajen ɗayar. To kuma yadda yake ran ɗayar zai zuwa biya wa ɗayar hakkinta, abin da aka yi ita ma ba ta samu ba. Na'am, zai iya. An gane Hausa ko? Aka gane. To, wato shi aure bacin luɗufi na Ubangiji da alkhairinsa da albarkarsa da rahamarsa da mawadda da rahama, sai aka sawa aka ba da leadership ga miji. In ka ga aure ya lalace, miji ne. In ka ga miji ya auro ta biyu, ta uku, gidan ya ruguje, mijin ne. Wani mijin sakare ne, wani lusari ne, wani ba su dace da shi ba, wani auren da yi dan gasa ne, wani yayi ne dan a ce shi ma yayi, ko kuma kankan da mutanensa, ba dan ya kai matsayin da zai ba. Bai san karatun ba, bai san hakkin matansa ba. Hakkin zama da mace ɗaya daban da hakkin zama da mace biyu daban. Hakkin zama da mace daban, hakkin zama da mata uku daban. Hakkin zama da mata uku daban, hakkin zama da mata huɗu daban. Haka zama da mata huɗu daban da kuma in akwai kwarkwara ko akwai sadaka. Ko ne akwai tsarin da malamai suka sa. Kamar sai ga mutum da ka ya bugi ƙirji ya karo aure. Naga wani an sa shi ya auro, ga matar uwar gidan a bar tausayi, ga amarya kuma tana ta kini bibi, wai kek za a yanka musu. Ina jin amarya ba taɓa ganin ma kek ɗin ba, ita uwar gidan kai ba taɓa ganin kek ba, amma saboda amarya ce za su yanka kek, ita har da yankawa har da ba mijin ta ba uwar gidan, kuma ta girme shi, kamar ta girme matar ma ta girme shi. Ka san wa za ka auro, kar ka auro wa kanka musiba da iyalanka. A shahid maganar malam da yake cewa ba gane ba. Abin da sai ce mai gida shine komai. Akwai abin da yake shari'a ta halatta. Ya halatta matanka ne, matanka ne. Ya halatta duk lokacin da kai sha'awar ɗaya ka je, ya halatta. Amma za ka yi wa ɗaya. Duk lokacin da kai sha'awar blue, to za ka je wajen red. Duk lokacin da kai sha'awar red, za ka yi sha'awar white. Haka abin yake. Baka in ka je a daren wance wajen wance, sannan ka zo wajen wance, to ran daren ɗayar da aka je aka biya mata buƙata a daren wata, ita ma kana da dama ka zo ka biya wannan, sai dai ta ce ta yafi. Sannan shi ake so a auri mata masu fahimta addini, masu haƙuri. Wancan na shiga wajen wancan ɗazo, na zo rama miki, a ba komai mai gida, ba komai gida, ka huta. In ba ka sai ka fara zuwa filin sukuwa ko kana hawa gadar bata ɗin nan, ka zama ɗan doki kaɗan. In ba ka sai ka kai kanka asibiti. Wannan shawara ce ka ba sanya sai aure. Kuma kiyamar lalle yana ƙara ƙarfin maza maza ta namiji a irin wannan harka. Tsayewa a tsaye, ruku'u, daɗewa a sujuda, da miƙewa yana sa mutum ya zama babban zaki wajen ibada. Ibada biyu.
Malam ya ce wannan wai yana so a ja hankalin mata akan haɗe sau Ko kuma akwai bambanci tsakanin namiji da mace?
Na'am, babu bambanci wajen sahu tsakanin maza da mata. Yadda namiji zai haɗa kafa da kafa, ya haɗa kafaɗa da kafa, haka mata ma su ma za su haɗa. Ba inda aka rarraba. Ba inda aka ce mace ta tsuke kafarta, shi ko namiji ya buɗe, ba inda aka faɗa. Duk sallah ɗaya ce. Saboda haka bai kamata mata su dinga ke kina can, wata na can, wata na nan ba. Duk sahun da bai haɗu ba, Allah baya kallon sa. Allah baya kallon sa. Kuma sahu ya haɗu min tamamin salah, daga cikin cikon sallah ce. Duk da cewa akwai magana akan hadisi, amma sallah ba ta cika sai an haɗa sahu. An haɗa sahu.
Tambaya ta biyu ya ce, menene halaccin karantawa mamaci Alkur'ani?
Ba wata hujja da aka ce idan mutum ya mutu karanta masa Alƙur'ani. Da a ce haka ne, a sallam shine farko da za a karanta masa. Ba mu samu sahabi ɗaya da ya karanta a sallam Alƙur'ani ba, ya ce ya Rasulullah, gashi kafa ku ko Qur'anin nan kai aka saukarwa. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Akwai? Babu. Babu. To sai ka ce a'a, shi annabi ne, ya fi ƙarfin haka. Sai na Abubakar akwai ne masa? Sai na Umar, Uthman, Ali. Babu. Kuma ko da wani yayi sai ka ce ina sos ɗinka, ina hujjarka? Shi Qur'ani li yundira man kana hayyan. Qur'ani baya amfana mata ce ya mutu. Baya amfana mata ce. Li yundira man kana hayyan wa yuhiqqa al-qawlu 'ala al-kafir. A Qur'ani. To amma akwai wata magana makamancin wannan. Ya za a yi ladan abin da na karanta ya tafi wajen mamaci? Malamai suka ce duk wanda ya yi wani aikin alkhairi ya ce ya tafi wajen wani, ba zai tafi sai idan ya kasance ‘ya'yansa ne. ‘Ya'yanka kaɗai su ne za su yi maka abu, su roƙon maka Allah ko su karanta maka kaza, Allah kai kaza wajen kabarin wani. Asalin cewa li'annahu min kasbi yadayhi, saboda ɗanka daga cikin abin da ka tsoruta ne. Shi yasa malamai suka ce idan ana bin mahaifi bashi, wa zai biya? Abokinsa ko ɗansa? Ɗansa. Idan ana bin baban yaya bakance, ya Allah in ka sa na ci, na zama sanata, na zama kansila, dan tafi umara, sai mutu. Kuma ya zama, wa ya kamata ya biya? ‘Ya'yansa. ‘Ya'yansa. To wannan shine abin da yake daidai. Abokinka, makwabcinka ya maka addu'a ta zo, a sai dai maka addu'a ta gaba ki da Allah ji kan matattun musulmi da kafirai. A musulmi da mu'minai. Ko ba haka ba? Ka zo makabarta kai musu addu'a, Allah ji kan makwantan nan, sai Allah amsa. Amma kai wani aiki ka ce zai je kabarin suwa ne, baka da sila da shi, ko kana buƙatar ka kawo hujja a bisa wannan. Saboda addu'a, mai tace addu'a? Ibada ce. Ita kuma ibada ba a yin ta haka. Ba a yin ta kawai ka kirkiro ibadarka. Da mun zama yan mushin kenan. Mun zama yan coci. Kawai sai a kawo dikiri ga tsarin addu'a sabuwa. Ka je ka ji cocina yadda ake waƙoƙi kala kala. Waƙoƙin da Annabi Isa bai san su ba. Ko sun ce ibada su. To duk lokacin da muka bar addinin mu ya zama kowa ya barin kinta sai kirkiro addinin sa da ibada ta sa, mun lalata musulunci. Asalin ku ya ba mu hanyar fita, ya ce taraktu fikum amrayni ma in tamassaktu bihima lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. Bai ce ƙwaƙwalwa na ba, bai ce tunanin wani ba, maganar Allah da maganarsa sallallahu alaihi wasallam. Bambanci wajen interpretation, fassara hadisi ko fassara aya, wannan daban. Wannan daban, sabanin malamai. Yasa suka ce in sabanin malamai ne a furu'a, bai kamata ka ce kaulin ka shine daidai ba akan kaulin wani. Sai kana gani ni zan bauta Allah da wannan, amma kai ka ɗauki abin da ya fi maka. Duk sabanin da ke babu aya babu hadisi a kansa, to ba zan ce ni ne mai gaskiya ba, amma zan ce ni zan bauta Allah a bisa wannan saboda ni na gani na fi samun gamsuwa da shi, kai kuma ka zabo abin da ka gaya ba. To wannan shine abin da ya dace mutum ya aikata. Saboda haka a mamaci zuwan mu makabarta, an sallama ce kuntu nahaytukum an zatil quburi ala fazuruha, da na hana ku ziyarar kabarruka, yanzu ku ziyarce ta. Fa inna tudhakkirukum al-akhirah, za ta sa ku dinga tuna lahira, a dinga ziyartar makabartu. Mutum zai tuna wata ran shine a wajen, sai zubar da hawaye, sai gyara lamuransa. Kalle yanzu da ake dafifi wajen binne mutane. Mutum ya mutu ba za a binne shi sai ƙarfe 9 ko 10, duk an taru, sai an taru. Sannan a je ko za ta hero su, wannan cin cingam, wani labarin duniya, wannan ƙeta hadda tafa, kama ka zo ashe shi ma ya zo.
Ba kima, ba tasiri, ba wa'azin da ake so a ɗauka ce. To mutum ya je makabarta ya musu addu'a, ta nan mamace zai samu. Kana zaune a masallaci ka musu addu'a, Allah cikin Allah kulli hayyina wa mayyitina min almuslimina wal mu'minin, Allah zai amsa insha Allah. Amma ka ce zaka wani aiki, Qur'ani da karanta, ka je musu aiki, a kana buƙatar ka hujja a bisa. Wallahu a'lam. Sai mun ɗauki lokaci ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, assalamu alaikum wa rahmatullahi.